السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Tambaya ta ƙarshe wanda za mu tattauna ta a wannan littafin, sannan mu zo mu yi khulasa mu ji menene muka koya a wannan bahasi ɗin, shine sai da aka yi mishi tambaya cewa tufridul hukumatu indana qawanina ta'tabiruha munazzamatun li harakatin nas wa fi salih al'am mithlu فرض نمر تعرف بالنمر الأمومية توضع على سيارات الأجرة التي تعمل على نقل الناس من مكان إلى آخر، أو تمنع من تركيب محركات للسيارات تعمل على المازوت بحجة المحافظة على البيئة والصحة العامة، فيقوم بعض الموظفين بمخالفة هذه الأنظمة كأن يضعون على سياراتهم نمرا عمومية مزورة أو يركبون محركات مازوت للعمل تهربا من الكلفة الزائدة لمحركات البنزين، فهل يجوز لهم هذا العمل؟ Tambayan ana magana ne har wala yau akan dokoki na ƙasa. Nan har zuwa yanzu kamar ba mu ga muna yi ba, saboda ko arham fetur. Ƙananan motoci su a can yawancin ƙasashensu za ka samu gas dai na farko ya fi auki, baya ci saboda ya fi nauyi, ya fi fetur. Inda galan ɗaya zai kai ka da gas, idan fetur ne sai ka kusan lashe garwa. To amma kuma gas in ana amfani da shi a cikin gari, kun ga hayakinsa yadda yake gurɓata yanayi. Wannan yasa ƙananan motoci, shi yasa tunda su suke yawo a cikin gari za a ga ake musu mai fetur. Manya da suke bin daji sai zama na su ne saboda nauyinsu ma in fetur ne irin ɗaukan kayan da suke yi to zai sha da yawa. To wasu akwai na'urori da suke yi a ƙasashen Larabawa da sauransu, sai a samu wani irin wa'annan bakanikan sai su zo su canza tsarin filtan shi da tsarin abin nan fuel pump da ire-iren wa'annan wanda zai dace da na gas. Sai tankin yanzu a jona shi sai a dinga sa mai gas a maimakon mai fetur. To akwai masu irin waɗannan abubuwa din. Sannan akwai wuta da ake sa wa taxi, irin fitilan nan ta taxi wanda ake gane motan taxi, duk inda za ta wuce an san taxi ce. To ka san akwai haraji a kanta da irin wannan da sukan biya, suna da lasisin da ake biya akan yin wannan. To wasu sukan je su yi fitilun shigen shi saka irin shi ne, to amma muzawwir ne, wato jabunta ne. Ala masalan shekala jabu, sai su zo su kirkiri jabu sai su yi. To shine sai da aka tambaye shi me hukuncin wa'annan. Kaga hatta irin wa'annan abubuwan. So shine za mu ji tambaya yake cewa tafridul hukumatu indana, hukuma tana farlantawa a wajenmu ƙawanina, wasu dokoki, ta'tabiruha munazzama, wanda munazzama ke ɗaukanta li harakatin nas. Akwai munazzaman da aikinsu kenan, su ne kamar su abin nan menene BIO, munazzama ce take lura da motsin mutane, wa fil salihi al'am, kuma akan salihi na gaba ɗaya na al'umma, mislu fard. Don haka irin wannan suke ɗaukan ɗawainiyar sanya nimrun tu'rab bin numrul umumiyya, fitila ne, alama ce ana sawa.
Da abin da ake rubuta ya shafi fitilar, ya shafi kuma rubutun da ake yi a jikin ƙofofi, a rubuta, a sa alama, duk ana yin shi bisa doka ne. Wannan suna ce mishi wanda ake yi don sanar da sauran mutane da mota za ta zo, za ka ga alamun cewa wannan mai taxi ce. Ya ce to wannan ɗin tuda ala sayyarat al-ujra, ana sa shi ne akan motocin da ake hawa na ujra, shine tasi, allati ta'malu ala naqli nas min makanin ila akhar, wanda aikin ta ɗaukan mutane daga nan zuwa can. Aw tumna, ko kuma aikin da kwastan ɗin suke yi da irin su YBIO da yan road safety su suke yi, tamna, suna hanawa min tarkib muharrikat, na sanya abubuwan da ke harraka mota. Wannan shine ake ce mishi, shine na gaya muku fuel pump, don shi ke jawo mai yake ingizawa yake isar da, kamar filtan zuciya ne, yadda huhu yake aiki, yake jan iska ya aika da shi ya shiga ya motsar da jini, jini ya yi amfani. Saboda da ba don kana shakan iska ba, to zuciyarka za ka ta yi mai ta tsaya, saboda bugawan jini zai tsaya. To filta abin da take kenan. To sukan canza mata saboda ta zama tana da ƙarfin da za ta iya tura mai gas, duk da yana da nauyin shi. Da ga wanda za ta tura fetur, tunda fetur shaffaf ne, yana da soft ne sosai. To shine ya ce to suna hanawa wannan tarkib min tarkib muharrikatin lissayarat, mai mota ta amalu alal mazut, wanda ita wannan tana aiki ne akan gas, shine mazut, bi hujjatil muhafaza. Su kuma suna sawa ne dan me? Wai kiyaye su masu hanawan hujjar su a dokar ƙasa na hana yin wannan aikin shine almuhafaza alal bi'a, hana lalata gurɓata yanayi, wa sihatul amma, da lafiyan mutane. Saboda lokacin da irin wannan abubuwan pollution da yake yaɗuwa, Allah kaɗai ya san shi yasa mutanen birni suka fi na ƙauye saurin mutuwa. Kaga tsoho a ƙauye ya tashi zai je gona, ɗan shekara 90, lafiyar shi ƙalau, baya da matsala, saboda baya shan gurɓataccen iska. Fa yaqumu ba'd al-muwazzafin, to akan sami awai muwatinin, ba'd al-muwatinin, wasu 'yan ƙasa sukan tsaye bi mukhalafati hadhihi al-anzima, su saba wa'annan dokokin, ka an yada'u ala sayyaratihim, 'yan tasi ne amma sai su sanya akan motocinsu namran, wata alama umumiya ta umumiyan muzawwara, amma wacce take jabu. Maimakon su je ofishin da ake yin wannan a yi musu ingantacciya. Aw yurakkibuna muharrakat mazut, ko su sanya wannan abun da ake sawa mota na filta na mazut, na gas, lil amal, don su dinga aiki da shi, taharruban, don gujewa min al kulfati za'ida, kashe kuɗi ƙari, li muharrakatul banzin, idan da abin da ke aiki a motar yana ingiza fetur ne. Wato idan dai da filtan su na fetur ne, fetur za su dinga sawa, to fetur ya fi tsada saboda zai fi sha. Fa hal yajuzu lahum hadha al-amal? Ya halatta su yi haka? Sai ya ce la tajuzu al-mukhalafa, bai halatta sabawa, idza kana mimma yu'addi lil ikhlal bin nizam, duk abin da zai haifar da ruguza tsari na zamantakewan al'umma al'am na gaba ɗaya, to wannan bai halatta mutum ya saba masa. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Yanzu a yanzu mun zo ƙarshen shi itlala akan nizamul am, amma khulasan menene abinda wannan darasin da falsafar da ya sa ma hatta abin nan su ɓangaren talifi na 'yan Hizbullah, Jam'iyyatul Ma'arif, a ƙarƙashin wannan markazin Nur suka fitar da wannan littafi. Hadafin shine Su faɗakar da sauran al'umma, musamman masu addini a duk inda suke 'yan Shi'a, na farko a cikin ƙasar su kansu, saboda 'yan Shi'a samun revolution na Iran ya sa duk inda ɗan Shi'a yake na sha'awan a ce shi ma ya samu irin wannan. Shi yasa kowa yana fata a ce ka ina ma mu ma za mu samu gwamnatin musulunci. Sannan a tsawon tarihi da gaske ne hukumomin da suka yi ta gwamnatoci, mu a wajenmu daga rasuwar manzon Allah aka yi gwamnatin shuku, sai zamana da gaske ne gwamnatin ta musulunci ne, amma shugabannin da ke gudanar da ita su kuma ba su da kafa'a, ba su ne halattattun wanda Allah subhanahu ta'ala ya naɗa gudanar da waɗannan gwamnatocin ba. Don haka haka abin ya ci gaba da faruwa har abubuwa suka auka hannun waɗanda suke ma kwata-kwatan su ba su ma da kishin addinin. Su wa'ancan na farkon su suna son addinin, amma kuma suna son kansu, suna son su ma a ce an ambace su da tarihi, tarihi ya girmama su, ya faɗi abubuwa a kansu. Shi ya sa ma duk inda suka gaza sun yadda da marja'iyya ta ilimi da addini wa Imamu Ali, musamman biyu, musamman Sayyidina Abakar da Umar. Daga kan Usman ne yake sakwa-sakwa sosai saboda danginsa Banu Umai da suke kewaye da shi, amma duk da haka nan ya yarda da cewa Imamu Ali ya fi shi dangane da ilimin addini da wasu abubuwa, sai dai bai cika jin shawararsa kamar yadda wani lokaci su Sayyidina Umar, musamman Sayyidina Umar da yake ya fi daɗewa abubuwa da yawa, ta yadda hatta yaƙi da Sayyidina Umar da zai je yaƙin Farisa, Imam Ali ya hana shi, ya ce akwai wa a kashe ka a wajen, kuma an kashe ka su za su ji sun kashe shugabancin musulunci ne, zai zama mafsada babba. Har ya zuwa irin wannan Imam Ali yana ba shi shawara. Shi yasa shi da kanshi yake cewa la abqani Allah fi ma'zalatin laysa fiha Abul Hasan. Duka malamai tarihin khulafa ya kawo na Suyuti, as-Sawa'iq al-Muhriqa, shi ma na Ibn Hajar ya kawo wannan magana cewa ya Allah kakka bar ni cikin wani matsala ba tare da baban Hassan na kusa ba, saboda shine zai fitar da ni a cikin matsala kowace ce na shiga ciki. Kenan duk waɗannan gwamnatocin wasu sun yadda aka zo gwamnatin Banu Umayya, 'yan Shi'a kullum a tsawon tarihi sun kasance cikin wahala ne, sun kasance dole ana bibiyan su ne, mahukuntan gaba ɗaya su suke nema shugabanninsu a kashe. Wannan ya sa 'yan Shi'a rayuwarsu ta zama na a gefe sosai, suna ɗari-ɗari da hukumomi, ta yadda hatta a Iraki sai zama da malamai suka nisanta 'yan Shi'a da gwamnatoci, ya zama na su ne majority, amma harkar hukuma ya koma hannunsu minority. Saddam ya dinga kashe malaman Shi'a. Wasu suna gaya mana fa ya kashe mutane ninkin abin da abin nan menene mamayar Amurkawa suka kashe, ninkin wallahi. Ya kashe manyan malamai, ya ƙone manyan littattafai, ya yi ɓanna sosai wa musulunci. To wannan kuskuren ya faru ta yadda 'yan Shi'a suka dinga zama saniyar waye har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da irin su Imam Khomeini. Ba ƙaramin nukula, mujaddadi ne sosai, ya jaddada abubuwa da yawa. Bayan ba kawai gwamnati ya kafa ba, sai kuma ya kafa tsari na tunanin ya za ka yi ka rayu a duk tsarin da kuma duniyar Shi'a suke ciki. Duk inda musulmi yake, yaya zai zama ya yi daidai da abin da zai kiyaye. Saboda Imam kuma na farko hatta revolution ai ba zuwa ya kan cewa sai sun kafa gwamnati ba, zarafi ne ya fara ne daga me wasu dokoki da aka zo aka canza na constitution, wanda a tsarin ƙasar a lokacin akwai majalisa, majalisar nan akwai malamai, akwai irin su Mudarrisi, suna cikin manyan 'yan majalisa, malami ne mushtahidi ta ƙasa, ya shiga majalisa ya dinga tasiri ƙarƙashin mulkin shahan shahi ne, amma tana da majalisa, majalisar da wakilai. Duk dokar da sha zai kawo dole sai an kawo ta majalisa an tantance. Sai Turawa suka zo suna ƙarfafa wa sha akan ya ƙirƙiri wani abu da zai Kaucewa irin waɗannan a ciki hadda dokar da ta ba wa Amurkawa ƙarfi da ikon cewa ba za ɗan Amerika in ya saba doka to ba dai a Iran a hukunta shi ba. Aka ba wa karnukan Amurka fawa fiye da ba Irani. Aka zo aka tsara shi sha ɗin yi wa kanshi wannan kyauta, kusan kaman kyauta haka yake ba wa Isra'ila mai, saboda ya sami karɓuwa. Waɗannan abubuwan ne canza constitution. Imam Khomeini akan haka ya fara yunkuri cewa a dawo a bi tsarin dokoki. Duk abin da suke a kan tsarin doka ne. Wa'annan 'yan majalisun a bi tsarin doka, a bi tsarin doka. Sha yana ƙara fanɗarewa doka.
Malam, sha ba ɗan Shi'a ba ne?
Ɗan Shi'a ne.
Ko ɗan
Eh, ɗan Shi'a ne gaba da baya, har matar shi ɗan Shi'a ce, har takalidi suna yi. Ɗan Shi'a ne, amma ba shi an ce yake shugabanci ba, shi sarautarsu suke yi, saboda gidansu gidan gargajiya ne, sun gaji mulki, saboda haka su mulkinsu suke kamar inda sauran mutane ke yi. Don haka kuma tsarin mulkin asalin shi na sarauta ne, to amma kuma ya samar da majalisa. Wannan majalisar tana taimakawa wajen tafiyar da tsare-tsare. Shi Sha ɗin shi ne shugaba, sannan shi ke naɗa firaministan da zai dinga shugabanci, kamar yadda kaga sai ka'id yana gaba da shugaban ƙasa. To shigen irin wannan mulukiya ne, zai iya tuɓe shi gobe ya naɗa wani, amma in ya naɗa suwaye za su zartar da shi? Su tabbatar majalisa. Su duk irin wa'annan dokokin. Sai kuma daga baya Turawa suna jin haushin wannan, saboda akwai malamai a majalisa suna takawa Sha birki, ana son ya ci gaba da saba wa doka. Imam Khomeini ya yunkuri saboda me? A dakila wannan, a dawo a bi dokokin ƙasa. Kan bin dokar ƙasa ne Sha yana ci gaba da abin da ya har Allah ya haifar da wannan juyin. Shi yasa Imam Khomeini bayan ya dawo an yi juyin juya hali, mutane duk sun karɓe shi, an sallama. A huɗubar shi ta farko a Maidanin Shuhada, wanda ya ce a kai shi Behesht Zahra, saboda nan ne ake binne dukkan shahidai, dajin da har yi wasiya in ya mutu ma a je a binne shi a wajen. Wasu suka fahimci haka cewa Imam lalle yana son a binne shi a tsakiyar shahidinsa, aka binne shi a gurin. To anan ya fara huɗu ba ai a nan gurin ya maganganu masu zafi, kuma magana da hujja kan irin batancin tsarin Sha da irin cin hanci da rashawa da lalacewa gwamnatoci da yadda suka mayar da ƙasar baya da irin sace kuɗin gwamnati da yadda dukiyar al'umma suka mai da shi nasu. Bayan ya kakkawo wa'annan, ya ce man bi pishtibane in millat daulat ta'yin mikonan, da Farisanci yake cewa da goyon bayan wa'annan al'ummun da suka goyi bayana sai zan ayyana gwamnati. Amma bai faɗi wacce irin gwamnati ba. Ya san shi ta musulunci yake so, amma ya ce da goyon bayan al'umman nan. A lura, kamar yadda muka faɗa a farkon zama, zaman da zai fara yi sai aka kirkire na yi saboda kowa ya fito. A cikin waɗanda suke son tafiya Sha suka gaji akwai 'yan gurguzu, akwai 'yan jari hujja, akwai kuma 'yan gargajiyan ma, wasu waɗanda su ma suna son sauyi amma kuma suna son tsarin da ya ci gaba da tafiya na gargajiyanci. Akwai kuma Islamiyun, almajiran su Imam Khomeini kenan. To za a yi a zaɓa don gujewa rigima? Sai aka ba da fili a kafafen watsa labarai, kowa ya tallata hajarsa. Aka tattauna, an ce har an yi zama irin su Beheshti da 'yan gurguzu, kowa ya kawo wakilai, aka yi debate akan kowa yana faɗin dalilansa da ke nuna tsarin da yake so talakawa su zaɓa shi ya fi. Bayan an gama sai aka sanar da abin da ake cewa jefa ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, referendum ne ko aka yi na duk ƙasar. Kashi 98% suka zaɓi mai Imamun Khomeini shi da ya faɗa, ya ce ni dai ya yi magana ka kamfe ne, kwana da haƙƙin ya yi kamfe. Aka yi fira da shi 'yan jarida cewa kai Imam Khomeini, kai wani tsari za ka zaɓa? Ya ce ni musulunci. Sai wa'ancan suka ce ina ruwanka dan da za? Ya ce ni ma idan ƙasa ne, ƙuri'a ɗaya nake da ita, ƙuri'a ɗaya nake da ita, ra'ayina kawai na faɗa, ban kallafa wa kowa ba, ni tsarin musulunci nake so. To hatta musulunci akwai wanda suke da ra'ayin musuluncin Iran. Imam Khomeini ya ce shi ba zai zaɓi wannan ba, shi jamhuriyatul islamiyya zai zaɓa, amma fi Iran. Akwai bambancin al-islamul irani. Wasu suna son a mayar da musuluncin na 'yan ƙasa, ya ce a shi jamhuriyatul islamiyya, jamhur wato mutane su zaɓi duka musulunci, amma wanda aka yi shi a Iran ta yi ya yaɗu a wasu ƙasashe, amma yanzu dai a ina, tun da mu a Iran muke, a Iran. Allah ya taimako sai jama'a duk suka fahimci wannan, suka zaɓi imam, kuma ya samu karɓa ne saboda duk sun fi amincewa da imam. Ka ga ba shi ya tilasta musu ba aka yi wannan zaɓen. To a kan shi ne aka asasa kanunin asasi. A ƙasa da sati 2 Shahidu Sadr ya rubuta abin nan maddatul ula na kanunin asasi. Ina da ƙananan littattafan. Dandanan ya aiko da shi, a kan shi ne mujtahidai suka haɗu suka faɗaɗa aka fitar da constitution ɗin jamhuriyar musulunci na Iran cikin lokaci. Sai aka tsara komai demokuraɗiyya wacce ta fi kowace, saboda ɗan adam innal insana la yatsaga an ra'ahu ta gana. Saboda haka ba za a yi tsari irin na shugabancin imamai ba, saboda in ba imani masu ba, ba wanda zai wannan. In aka ba wa mutum power irin ta ma'asumi, to zai zama ɗagutu, kamar yadda yanzu a sunna a gwamnatocinsu haka suke yi halifa. To tsarin musulunci na Iran sai zama na ijtihadi, suka ci a'a, duk da ba zai yi ba sai marja'i adali arifin bi zamani, shi zai zama waliyul faqih. Imam kuma yana ne ce dole a yi wannan, yana da salahiyat, amma ya zama a ƙarƙashin mai ta yi shi automatic ya ci ɗin, dole shi ya ci, tunda shi ya kafa abin shi, malamai sun zaɓai shi ne na farko. To amma duk wanda zai zo nan gaba sai ya cika muwasafat, kuma a ƙarƙashin zaɓen sa za a iya tuɓe shi in ya saba wa sharaɗi. Kawai abin da ake buƙata wannan sifa, ya zama yana da wa'annan ofisoshin, yana da masu bashi shawara kuma masu kula da shi. Duk lokacin da shi ɗanye halinsa yana ne ya fanɗare, sai a yi sai a fanɗarar da shi, a rabu da shi, saboda ba masu mai ba ne za su biya gwamnati. Sai zama na aka yi tsari ta yadda babu wani babban mukami ba tare da ya zama na zaɓensa ake ba, ciki hadda walil faqih. Sai dai ƙari zaɓensa aka yi. To majalisar da ta zaɓe shi dukansu zaɓensa ake yi, ita ce majalisar khubara na ƙiyada, wa'anda mujtahidai ne daƙiƙai kuma suna bibiya, kuma su ne sirrin nasarar shi kanshi sai da ƙa'ida, saboda me? Kwakwalansu ne gaba ɗaya ke haɗuwa da kwakwalwarsa. Manya-manyan malamai ne, duk wata babban matsala ta zo za a zauna, za a tattauna, za a tace, to tataccen ne zai zo da shi. To amma mutum shi a nan wahdahu la sharika la. Ga su malam nan su ne manyan na hannun dama, ga ta'alimomi khassa da sauransu. Ban sani ba ko suna iya ba da shawara a lokacin, domin a ƙarshe za mu amfana da ƙilan nasihohi malam a cike bahasi, shi ma ya ɗan faɗaɗa wasu abin da ya sani waɗanda za su taimaka, saboda 'yan uwa a wannan tafiya ɗin su gane cewa su zo su shi'ancin gaba ɗaya. Wallahi ba mu da matsala a aƙidan mu, hatta gwamnatin musuluncin da ake kira ɗin ba irin ta shi'a ba ne, wanda inda su malam Zakzaky suke kira ba irin ta ba ce. Ta shi'anci ba haka take ba. Shi'anci a irin wannan zamanin to ba irin na khilafa ba ne, ba tsarin khilafanci ba ne, tsari ne na Zaɓe. Wannan ne ya faru. Za mu gani misali a Labanan, an taɓa samun tattaunawa tsakanin 'yan Hezbollah a tsakaninsu, saboda a lokacin dukansu ba sa shiga gwamnati. Sai aka bujiro da tunanin cewa to yanzu fa an fara jin barazana, saboda tasirin shugabannin da ake samu, akwai wa'yansu 'yan siyasan da ba su da kishin ƙasa, za su iya zuwa su sanya wa makaman Hezbollah takunkumi, to kuma zai haifar da rikicin cikin gida kenan. Saboda gwamnati idan makami ya zama na dokar ƙasa ba ta yarda da shi ba, kaga sunan wa'annan masu amfani da makamin mai 'yan ta'adda. Suka aiko wa Sayyid Al-Qaid a lokacin debate akan me ra'ayi. To saboda biyayya so marja'iya, shin za su shiga siyasan ko kar su shiga? Ya ce ya ji su shiga, wajibi ne shigan, ba wai in sun ga dama su shiga, a'a, wajibi ne. A lokacin ne a wannan shekarar suka samar da abin da suke kira da Kutlatul Wafa bil Muqawama. Akwai Kutla al-Wafa bil Muqawama, yan siyasa ne zalla na Hezbollah, ba su san komai akan yaƙi ba, ba su san sirrin sojan Hezbollah, saboda haka ba a isa a hukunta su a 'yan ta'adda ba. Su 'yan siyasa ne na Hezbollah, suka shiga majalisa, suka samar da ministoci, suka samar da mai 'yan majalisu, sanatoci. To sanatocin suna da kutla, don haka tun da gwamnati ce ta demokuraɗiyya, gwargwadon adadin ku gwargwadon yadda za a ba ku mai minista. To sai zama na 'yan Hezbollah ko da yaushe suna da wasu adadi na ministoci a kowace gwamnati tun daga lokacin a yau. Don haka suna iya alliance, suka kuma yi alliance da wasu kiristoci masu kishin ƙasa wanda su ma sun san barazanan Isra'ila a kansu, irin su Michel Aoun, Michael ne general. Su suka yi sanadin yanzu haka Michael ɗin ya zama shugaban ƙasa na Lebanon. An yi, an yi, America ba ta so saboda kishin ƙasar shi, Kirista ne. Suka yi aiki na siyasa, suka hana, aka zauna shekaru babu shugaban ƙasa, kan dole sai mai kishin ƙasa ne zai zo. Dole dai a ƙarshe aka yadda aka yi sassauto tsakanin 'yan Mustaqbal, waɗanda su ne Wahabiyawa wanda Saudiya ke marawa baya, na Rafiq Hariri da ɗansa Sa'ad da ire-iren wannan. Za a ga irin wannan tasirin na siyasa shi ya haifar musu da nasarorin da suka isa zuwa gare shi. Lokacin da kuke da yawa a al'ummar ku, ba ku da wani menene wakilci a gwamnati a siyasance, to kuna cikin hatsari. Shi yasa mu a ganin mu wayannan yan uwan kaman tunanin tuntuni ne na ikhwaniya, kuma Allah ta'ala ya nuna mana ikhwan din an ba su dama tun daga lokacin su, sama da shekara kusan 60 suke abun sosai, gashi sun samu daman, amma 'yan lokaci kaɗan talakawan da suka zaɓe suka dawo suka yi musu tawaye, ba su iya ba. Wannan na nufin kenan da a ce gwagwarmaya ce aka ba wa gwamnati, ina jin ko ta ƙaramar hukuma ce sai an samu baraka, ba za su iya ba. Su muna kira ga 'yan uwa mu zo mu bi tsarin dokokin ƙasa, ga dai fatawun maraji a ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Za mu so mu amfana da jawabin malam insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
To da shike dai lamari ne na karatu, kuma malam ya riga ya yi mana karatu, kuma duk waɗansu bayanai da suka kamata a yi damun an riga an yi su. Fatan mu dai kamar da malam ya faɗa, Allah ta'ala ba mu ikon tsayawa domin ɗabbaƙa abin da yake shine daidai, saboda tabbas irin wancan tsari ɗin zai wahala ya zamanto cewa ya iya ba mu natija wanda ya kamata. Don mafi wato ban san me zan kira shi ba, Wato mafi ƙololuwan kamalan tsari ɗin bai wuce ya zama irin tsarin 'yan ISIS ba, wanda yanzu idan da ban san ko malam yana bi ba, suna akwai NBC suna wani program musamman akan su ISIS. Fim ne na su 'yan ISIS. To wato yadda tunaninsu yake da irin ayyukansu da abubuwa, wato bangarori dai duka biyu, wato ɓangaren internal nasu da kuma external duka, wato irin yadda rayuwarsu take gudana a cikinsu su ya su, da kuma irin yadda suke yi ma suke kuma fuskantar duniya da inda sai suke yaƙe-yaƙen su. Yanzu ina ga suna wajen halka na 18 ne, amma damun cikin Ramadan ne suke so su yi shi, ni ina bin sa. So ala ayi halin, kololuwan tsarin bai zai wuce irin wancan ba. To kuma shi din ma ga yadda ya ƙare da ma yadda yake ciki. So in mutum ya duba irin yadda tafiya take, sai mutum ya sha mamaki ta yadda su ya su suna kashe junansu. Yawwa, yanzu misali akwai wannan wanda suke ciki yau, misali wai an kashe wani shugabansu, to ya za a yi a samu wanda zai maye shi? To sai aka samu mutum biyu, su ne kowa yake ganin cewa shi ya kamata ya zama amir. To sai ya zamanto cewa ɗaya daga cikinsu sai ya tashi ya jawabi. Da ya tashi ya jawabi sai ya ce to duk wanda yake tare da shi ya zo, za su kai hari. To shine sai ɗayan ya ce akwai wani wanda suke ce mishi mufti, mufti duk abin da take shi yake ba su fatawa. Sai yake ce masa ya tasarrafu ka annana bayanahu, wanda kaifa ya tasarrafu ka annana bayanahu. To shine sai
Wato yana tasarrufi kamar an
kamar ma an masa bai'a, alhali kuma ba a yi masa mubaya'a ba. Yawa, eh. To shine sai da suka ce za su tafi, sai shi wannan da ya kira a tafi din sai ya gaya wa shi wancan ɗayan cewa, "Ah, na kaman baka yi shirin mu tafi ba." Sai ya ce, "A'a, ai ina tsoron kar ya zamanto cewa mun tafi gaba ɗaya kuma za mu tona, wato in wani abu ya faru kenan kaga babu wani kenan."
Ba wani a ƙasa.
Ba wani jagora a ƙasa. To shine sai mutum ya ce a su tafi, ai duka za su taimaki juna ne. Sai da suka tashi za su tafi, sai shi mutum sai ya jawo rigan shi mutum shi ɗayan, sai ke ce masa, ya ce muna da kujera kwara ɗaya ne kuma ku biyu ne, haka ku biyu kuma ba zai yi ku zauna a kujera ɗaya ba, saboda haka yanzu in kun tafi to a tabbatar ɗaya bai dawo ba.
Ya yi fatawa.
Yawa, a tabbatar ɗaya bai dawo ba, wato kenan ishara ne, yawa.
Ya ba wannan dama, ya fi son a kashe wani.
Yawwa, amma damun kafin ai hakan sai da shi muftin ya ce masa, don da ya gaya masa wancan magana kamar yana tasarrufin cewa shi ne shugaba, sai shi muftin ya ce, wala Allah kana sha'awan kai ma ka zama jagora. Sai ce, a to eh, in dai na samu, in dai ka taimaka na zama jagora, to zan baka baitul mali, wato baitul malin duka zan bashi, zai bashi ne ke tasarrufi da shi. Wato in mutum ya ga irin tunanin nasu zai ga wato akwai damuwa sosai sosai a ciki. To haka nan dai suke ta abubuwan nasu, a kashe mutane kan babu wani, ka yadda ka san yan Boko Haram da suke duk dai tafiyan ɗaya ce. Kashe mutane ba wani abu ba ne kawai, da zaran wani abu ya faru kawai shi za a tara mutane a kakkashe su. To ala ayi halin dai ni ina ganin irin waɗancan tsoffin ra'ayoyin watakila ba za su iya kai mutane ga tudun na tsira ba. Fatanmu shine ya zamanto mutane sun yi tamassuki da musamman marja'iyya, wadda ita ce mutane za su koma gare ta. Damun kuma ɗabi'iyan abin da ya dace kenan, abin da ya kamata kenan, tunda an zo misali da muna cikin wani tafiya ne, sannan sai muka canza tafiyan, sai muka ɗauki wani salo. So ya kamata mu koma ya zuwa ga su masana wannan abin, ta yadda zai zamanto cewa sun nuna mana mafita akan dukkan al'amuran. Wannan shine zai zamanto nasara gare mu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma.
Ma'ani ahsantum tayyib Allah anfasakum. Kaga ai mun amfana da wayannan tsarin. Na daɗe ina faɗa tun farko farkon tafiyan nan, za ga tun 1980 84 85 ake tafiya abinda ake cewa ribat. Ribat zaman daji ne, a je a yi training, a zauna a daji. Lokacin ba wai tunanin makami ne, za a je tarbiyya, a yi ibadoji a can, a yi waye a can, a yi abubuwa. To da ba dan abin da ya hana wannan tafiyar ta riƙe ɗaya ta zama shigen Boko Haram a lokacin, shi'ancin da ya shigo cikinta. Wallahi da babu shi'anci da lalle da tuni sun daɗe da ɗaukan makami. To kuma har yanzu akwai kuskure sosai, don kana jin bayanai da yanda abin ya ƙara dagulewa, al'amarin ya koma hannun yara. Yanzu waƙi a zariyar nan da ta faru ta Kudus da wanda ta faru ta Burutai, dukkan su yaran nan ne, su ne ummul haba'is, su suka haifar da ita. Don hatta hurras suna da hankali, sun kai wani marhala na gogewa da hangen nesa kafin, ba kamar yaran ba. An ce hatta ranar da aka tsare, saboda an saba a ka'ida da la'asar ne lokacin da malam ake sanar da zai taho suke rufe hanya, kuma ana hasashen cewa wai waɗanda suke na gabarin nan zai zo ya musu sallah da la'asar. Haka sabon labarin da muke ji, zai zo ya sallah da la'asar kuma sai a ɗaga tuta. Don haka kenan in za a wannan sai la'asar ɗin ya kamata a tare hanya. Dama sukan bari sai in akwai walkie-talkie da ake magana yau, wato daga can za a ce ya taso, to kafin ya taho sai a zo a tsare. Ba wai tsare hanyar kwata-kwata ake ana tafiya ba. To amma akwai wasu da suke ganin cewa lokaci yayi da za su rama, saboda ai an sami matsala a ina malam ya je bayan shekara ɗaya da faruwan waƙi'an Zaria, an je an yi taro a Abuja. Su kuma a lokacin akwai road blocks, ba a san waye zai wuce ba, a sanar da su wani zai wuce ba. Sojoji sun tsare, har kuma harusa suka nemi a yi rigima. To sojojin da suka gane waye a motan, Malam Zakzaky ne, daga can sama aka ce musu ƙyale. To ashe ya ɓata wa yaran matasa rai, wa'annan matasan ya ɓata musu rai, suka tuna, suka ƙudurce sai sun rama. Lokacin da safe suka zo, saboda kuma sai ya dace da a ranar an nema a ɗaga tuta, kuma a daidai wannan lokacin ga abin da zai faru, cewan akwai taro da aka saba yi na yaye sojoji, wannan ne kashi na 70 da wajen bakwai kenan, duk shekara fa, shekara 70 da yan kai ana abu tun kafin a haifi duka wa'annan yan uwa ɗin, har shi shugaban ba a haife su ba ake wannan, kowa ya sani. Kuma a ce hafsan hafsoshin ƙasa kawai su da yake yara ne, lokacin da suka zo su tare, harisawan da ke gurin sun ce ai lokaci bai ba, dan me za ku tsare yanzu? Sun hana kawai sai wa'ancan su da suka san, saboda sun bar shi sirri. Hatta wasu daga cikin matasan ba su san wannan. Wannan abin sabon ne, a cikin azumin nan na samu wannan information. Abin nan yana da matsala, saboda haka su da yake yara ne ba su san girman abin da za su yi ba. Za mu rama abin da aka yi. Ah, to ai malam an bar shi ya wuce, duk da sojoji ne, kuma waye gaya maka cewa Burutai ne ce a tare shi? So su bari su rama akan shugaban, sai dai ya canza hanya. Ka ji dalilin da yasa suka tsare hanya kafin lokacin da suka saba tsare hanya. Saboda me? Saboda an tsare babban su a Abuja. Sun sha yin wannan. So irin wannan tafiya din dole mu tausaya musu, mu tausaya. Yawancin 'ya'yan 'yan shi'a ne wa'annan yara. Yanzu an riga an yi fulotin ɗin kwakwalansu, sun tsammanin shi ne addini. Ya kamata suna makaranta wayannan.
Ya kamata su ci gaba da harkokin da addinin nan rayuwa ce gaba ɗayanta. Aka dasa musu kawai ka mutu shikenan, kamar yadda aka sawa irin wannan. Yanda malam yanzu ya gama magana, gaskiya mafi kololuwan tsarin da za a yi daidai zai kare da wancan ne. Shi ya sa ma za ka ga ba sa iya haƙuri a cikin gida da an samu saɓani. Kana cikin gayar hidimtawa tafiyar, sai ka ji an nemi an soke ka, don ba ɗauki makami ba ne da sai yaƙi-yaƙi da sun kashe juna. To amma saboda ba a ɗauki makaman ba, Allah ya kare wannan, shi yasa abun yake zuwa da sauƙi. Saboda haka muna da addu'a wannan darasin, muna fata Allah subhanahu wataala ya sa yan Jafari ya haska musu su gane cewa lallai makarantar Ahlul Bait makaranta ce mai tsafta, makaranta ce wacce zaka iya rayuwa da ita kuma a duk inda ka samu kanka, sawa'un ƙasashen Turai ne ko a ƙasashen sauran musulmi, kuma ka bi doka da oda kuma ka zauna lafiya. Mu ba addinin ba ƙauyen addini ba. In kana yin wancan tafiyar ne da tunanin wai saboda ka samu tsira, to ga shi an cinka zai tsirar da kai insha Allah, ba tare da sai ka samu matsala ba, tunda akwai hanya mafi kusa ba tare da wahala ba za ka shiga aljanna. Don me sai ka shiga mai wuya? Kaddara dukansu daidai ne. Akwai hanya da sai ka mutu an tozarta iyalinka, an wulaƙanta ka, zira'arka sun tarwatse. Yanzu abin da ya faru kwanakin baya, wani dan uwa yake cewa wallahi yanzu suna da zaurawa sama da 6,000, zaurawa wanda waƙi'o'in nan suka haifar. Kuma mashkilan wani yake gaya mun, ya ce akwai wasu ina su bin Usman ɗin na wannan cikakken bawahabin, to akwai wani ɗan ɗalibinsa ne ɗaya ɗaya ɗan shahidin ‘ya'ya huɗu haka ya kwashe ya kai yaran can, saboda ƙanin bawahabi ne, kuma matar ba za ta iya kula da su ba. Saboda haka a ƙarshe dole aka kai wa bawahabiyan yaran, kaga za su tashi a wahabiyanci, shi ubansu ya ji ya mutu a nan. Ire-iren wannan kai abin ma ba a cewa komai, idan wasu 'ya'yan shahidan sun zama yin iska har ciki suna yi wallahi. Yayansu sun je sun mutu, an bar 'ya'yan sun zama abin tausayi. Dama ana cikin fama da talauci, sai zama na wannan ya ƙara wa gidan talauci. So ya zuwa yaushe saboda Allah ya zama mu ne waɗanda suke zama responsible akan waɗannan fa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Wallahi akwai ranar hisabi. Kai ka sani ka tsaya kana ta taurin kai. Wani irin addini ne? Me kake so? Kafi imaman Ahlul Baiti jarintaka ne, sun zauna a ƙarƙashin hukumomi ba na Allah ba, manyan ɗawagitai abin da suke ƙoƙarin yi za su kare shi'ancin da 'yan shi'a. Sai mu yau muka fara tsoro a ƙasanmu, yanzu muke sunsuna samuwa, ka zo ka tanɗe mu ka kai mu kwata, a sa mu a gaban mahauta a kan a yanka mu, a yanka aƙidan mu. Wannan ne hidimar. Kuma masu sukan yan Rasul Azam kan cewa mun matsa, to gaskiyar lamari mu a wajen Imam Husaini jinin shi ya fi kowane jini tsarfta da tsarki, amma ya zuba ne don kare wannan aƙida kattar ruguje. To mu kuwa duk jinin da zai zube saboda ya kare wannan aƙida ya zama, to wallahi mu a wajen mu jinin bai kai aƙidar kima ba. Saboda ka ƴan uwan mu sun mutu, ba mu so wannan abun ya faru ba, amma kuma aƙidar mu ita ce gaba. Idan mutuwar su zai haifar da a yi amfani da mutuwar don a ruguza aƙidar, to mu kuma ba za mu yarda da wannan ba. Kun ji dalilin da ya sa muka barranta da irin wannan aiki, muka ce ba ma tare da shi. Mun daɗe muna nasiha, ba a ji nasihar ba. To me za ka iya fiye da abin da muka yi? Sai dole sai a ware, kowa ya kare gidansu. Su in sun fito a san me suke yi, mu kuma a san me muke yi, saboda ba za mu ƙyale kuma fitina kowa ta shafe mu ba. Insha Allah za mu tsaya a nan sai wata dauran na wata shekaran da sabon darasi. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. Allah, wayannan ƴan uwan namu da suka sami wannan karisa ta Zaria.
Waɗanda suka rasu, Allah ka tausaya musu, ka karɓe su a shahidai. Waɗanda suke tsare har yanzu, Allah ka fito mana da su. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Sannan shugabanninsu bayan fitowarsu, Allah ka sa su gyara tunaninsu. Waɗanda suke nan yanzu, Allah ka shiryar da mu da su baki ɗaya mu zo mu shi an ci zalla. Duk abin da zai inganta masaban mu, Allah ka sa mu yi shi. Abin da zai daki jikin shi an ce, Allah ka sa mu kauce masa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.